Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Yau kuma muna da hadisi na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadisin da yake cikin Muslim, wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: inna dunya hulwatun khadira wa inna Allah mustakhlifukum fiha fayanzura kaifa ta'malun. فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Ma'anar wannan hadisi, Abu Sa'idu ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle duniya tana da zaƙi kuma tana da kyan gani, koriya ce shar. Allah ya halice ku ne, ya ajiye ku a nan duniya, kuka zama wakilai, waɗanda suka gabace ku sun tafi, domin Allah ya ga wani irin aiki za ku aikata. Za ku saba masa, za ku kaɗaita shi da bauta, ko kuma za ku kafirce masa. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tun da haka ne, an halicce ku ne domin ku bautata ma Allah, domin Allah ya fayyace ayyukanku, duk da cewa ya san dukkan komai. Fattaqud duniya, ku ji tsoron duniya, ku yi hankali da duniya, kada duniya ta ruɗar da ku. Wattaqun nisa, ku yi hankali da mata, ku ji tsoron mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'ila kanat fin nisa. Fitinar da ta samu mutanen Banu Isra'ila da farko ta hanyar mace. Abin da ya sa ma'aikin Allah ya ce fattaku duniya, saboda ku ji tsoron duniya, ku yi hankali da duniya, saboda duniya ita ce sanadiyar halaka sauran al'ummu waɗanda suka kafircewa Allah, suka bitircewa manzanni da aka aiko musu, saboda duniya ce suke so, duniya ce a ransu. Shi yasa ma'aikin Allah yake ji mana tsoron kada duniya ta ruɗe mu. Fattaku duniya, ku ji tsoron duniya. Shi yasa kai musulmi ka himmatu da neman duniya, amma ta hanyar halal. Ka himmatu da neman lahira. Kada neman duniya ya mantar da kai, ya shagaltar da kai, ka ƙi bauta wa Ubangijinka maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala. Amma za a ga wani duniya ta wuce gabansa, ba ruwansa da addini, farillan bayinta yake ba, in ma yana yinta ya ƙosa, baya nafila, baya karatun ƙur'ani, baya aikata alheri, amma duk inda za a yi sharri tare da shi ake, amma ba ruwansa da wani abu na addini. To kaga wannan duniya ta aure shi, bai yi hankali wurin bautata ma ubangijinsa ba, hankalinsa gaba ɗaya ya koma wurin rungumar duniya. Shi yasa ma'aikin Allah ce fattaku duniya, ku ji tsoron duniya. Idan mutum bai hankali ba, baya bautan Allah, yana wa duniya hidima, yana ta neman duniya ta kowace hanya, ta hanyar halal ko ta hanyar haram, kwanakinsa idan suka kare shi kenan, ba za a jinkirta masa ba. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wattaqun nisa, ku yi hankali da mata, ku ji tsoron mata, ku yi hankali da su. Ɗinnan ba matan banza kaɗai ake nufi ba, har da matanmu na aure mu yi hankali da su. Idan ba sun kasance masu tsoron Allah ba, za su zama sanadiyar ɓaddamu. Mu yi hankali da su. Shi yasa ma'aikin Allah ya ba da shawara, ya ce fa alaika bi zati dini, idan za ka aura, ka auri mace mai addini. Idan ka auri mace mai addini, za ta taimaka ma wurin bautan Allah, za ta taimaka ma wurin al'amuranka na duniya, ba za ta yadda ta bitirce maka ba, ba za ta yadda ta kafirce wa Allah ba, za ta nuna ma hanyar shiriya, ta taimaka maka, kamar yadda sahabbai da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam suka rayu da matansu. Saboda haka yan uwa musulmi, wani za ga a sanadiyar matarsa zai kafirce wa Allah, a sanadiyar matarsa zai rabu da iyayensa, a sanadiyar matarsa zai rabu da 'yan uwansa. Saboda haka mu ji tsoron duniya, mu yi hankali da duniya, mu ji tsoron mata, kada mata su zama sanadiyar bata mana addini, shiga tsakaninmu da Allah maɗaukakin sarki. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.